To fa, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta gargaɗi hukumomin Najeriya da kuma 'yan sanda akan kashe masu zanga-zanga da ake da kuma cin zarafinsu da ake a faɗin Najeriya baki ɗaya. Sannan Gwamna Uba Sani ya faɗi gaskiya, ya ce matsalar arewacin Najeriya na da gwamnoni da kuma sauran shugabannin Najeriya. Kai ya ce duk wani wanda ya taɓa shugabanta wani sassa a arewacin Najeriya daga shekara 15 da suka gabata iya da sa hannu a matsalar da ke faruwa a arewacin Najeriya a halin yanzu. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Ya kamata duk shugabanni na arewa mu ji tsoron Allah. Magana ban cire kowa ba, har ni kana akwai matsaloli da dama wanda za mu tsaya mu gyara, amma mutane da dama da sun gama mulki sun koma gida sai su tsaya suna yaudaran talakawa. Wani abun da na gaya maka na talauci da rashin ilimi da ya addabi arewacin Najeriya, muna da damar da za mu gyara shekara 15 da wuce, shekara 10 da wuce, shekara 5 da wuce, ba mu yi ba. Alhamdulillah.
A halin yanzu dai hukumar 'yan sanda ta Najeriya sun fito sun ba wa hukumar kare haƙƙin bil'adama raddi, sannan kuma suka tura musu gargaɗi. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan abu, ya kawo mana kwanciyar kai da zaman lafiya da sauƙin rayuwa a Najeriya. Allah ya